Eh, masoyiyata ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani masoyiyata ba mai raba mu sai mutuwa.
Haba jarumin namiji, me yasa ka kasa tarata har tsawon wata ɗaya?
Idan muke alkawari
Kwarjini kike min ne ta yadda da lokacin da na ganki sai in ji zuciyata na min wani ɗarɗar, sai in kasa tunkara ki in miki magana.
da gaskiya mu zauna da juna.
Ko dai baka sona ne?
Eh? Haba, irin san da nake miki ai ba zai misalta ba a zuciyata.
Kullum ina tunani
Duk numfashi na fa tunanin ki nake. Dija, in na kulle ido na fa gani nake suna min wani wal wal wal.
ya za a yi ki zan matata,
Ko abinci zan ci sai in ji na ƙoshi in na tuna ki. Irin yadda nake son ki fa ba zan taɓa iya misaltawa ba a zuciyata.
damuna ko da da rani.
To ai ni ma ina son ka.
Da gaske kina so na?
Ba zan kau ba a kan ‘yar gata,
Kai, gaskiya da na fi kowa farin ciki a duniya. Me yasa kina so na to baki taɓa gaya mu? Ai da kin gaya min saboda ni tsoron ki nake ji.
ba zan kau ba a kan ‘yar gata.
Dan Allah da gaske Khadija ke ma kina so na? Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba.
Ba wanda zai zuga ni
Khadija, saboda tsabar son ki fa har kasa bacci nake yi.
ya can barki ya zama wauta,
Khadija, ina matuƙar son ki, ina ƙaunar ki.
Kai.
Na gode ma Allah da kika amshi soyayya ta Khadija.
auta cikin.
Kai. A ina ta ce tana son ka?
Haba dan girman Allah, haba dan girman Allah abokina, ya zaka zo ka tashe ni ina cikin shauƙi na cikin wani hali. Khadija ce fa take min kalaman soyayya fa.
A ina take ma kalaman soyayya? Dakata. Amma ina jin ka samu taɓin hankali ko?
Mafarki mana, mafarki nake wai tana min kalaman soyayya.
A ina mafarki ya taɓa zama gaskiya?
Bai zama gaskiya, amma kuma da za ta wuce ta murmushi tsawon wata ɗaya ba taɓa kallo da ba, amma yau ta murmushi alamun tana so na kenan. Gaskiya ne.
Amma dai ina ganin ka samu taɓin hankali. Ko kuma irin ka hau masu mashin ɗin nan sun je sun yi azan da kai tun kana yaro, ka samu damuwa a cikin ƙwaƙwalwarka.
Kamar ya?
Ya. Ni da ka faɗa min tuntuna ai da na kai ka asibiti.
Dan Allah abokina ka taimaka mu mu je gidansu. Dan girman Allah, saboda wallahi tallahi ina mugun santa, kawai yau mu je mu ga mata.
Ai ka daina roƙata, idan har ban je gidansu tare da kai ba ai ina ganin ni ma na haukace kaman kai. Ai dole zan bi abin da kake so ai.
Dan Allah? Kai, na gode sosai wallahi tallahi.
Mu je.
Je mu same. Ina tunanin nan ne gidansu.
A wannan nan ne gidansu to amma yawwa. To zama fa irin wannan layin ma fa sai a kai. Kin zuwa za mu samu waya kira ta tunda dai ba wayar ta kake ji ba.
Na rantse da Allah kuma gashi ba abin ka leƙa ba kai rashin kunya.
La Allah.
Layin ne ma shiru wallahi.
A'a.
Amma dai ina nan ai ko ƙarfe nawa za mu kai insha Allah sai ta fito. Insha a muna nan dai abokina.
Kana nan dai.
Yau ga wancan amana kamar dan.
Eh, mutumina. Kai, zo bismillah.
Eh, barka dai.
Ya garin ne?
An
Lafiya lau.
Dan Najeriya, dan Najeriya, ya harkoki.
wani lafiya? Gaskiya.
To lafiya lau wallahi.
Da Allah ba ka damu ba za ka ɗan kira wani Khadija ne a nan gidan.
Oke ya.
Eh, dan Allah dan Allah
Eh, da Allah.
Ba da mu.
taimaka mana za ka yi. Kai, mun gode sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ana kiran Khadija.
Mama, wallahi ni ban san shi ba, ma kowa kwatancen gidanmu ba.
Haka ne, ji da yaron da ke gabanki tukunna.
Ka je ka ce Khadija ba ta nan, ba ma Khadija a gidan nan.
Dakata. Ba kyau wulaƙanci. Ya za a yi ki ce mishi ba nan? Ki je ki duba waye ya zo neman ki tukunna.
Ka je ka ce ba ta nan zuwa.
Amma dai kin san ba haka za ki fita ba ko? To.
Bari in je in ɗauko.
Za ta fito kai. Na ƙosa wallahi.
Ai ba kai ne ka kosa ba, ni ne na kosa.
Ko?
Wallahi tallahi. In ba haka ba ai sai dai in sama mari.
Saboda me?
A to ka fara haukacewa.
Abokina ba za a gane so ba ne kawai.
Yawa, barka dai.
Yawa.
Eh, ta ce tana zuwa.
To shi kenan.
Eh, ta gode.
Kai, mun gode, bari in baka wani abu.
A haba, ai ba sai kawo mana, ai saboda Allah ne muku ai. Kuma ana taimaka mana ai.
Mun gode sosai wallahi, mun gode.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Dan Najeriya, dan Najeriya.
Dan Najeriya.
Eh, dan Najeriya. Eh, ba ruwan shi.
Eh.
Malama Khadija.
Na'am.
Ina wuni?
Ku yi haƙuri. Ba ku ba ne ya kamata ku gaishe ni. Ina wunin ku?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ku ne kuke nema na?
Eh to, mu ne.
Mu ne.
To amma waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi ko?
Gaskiya ne Khadija. Kina kama da damusa wajen kwarjini.
Kaga, kaga.
Khadija, eh.
A'a, ni wannan suruta kan ba a gabana ya kamata a yi su ba.
Ko?
Eh, to Khadija, ni dai bari in ɗan koma in ɗan jira ku a hanya. Ga wani mai ɗan rake can ma ni ya gani, bari in je in ɗan siya ma ni in sha yafi. To shi ke da kai, in ka gama ka same ni.
Gaskiya ne. Ka gama aikinka, na gode sosai wallahi, na gode.
To kakka damu.
Kina kama da damusa wajen kwarjini. Gaskiya Khadija, tun lokacin da na fara ganin ki nake ɗime na ruɗe. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina matuƙar.
A'a, dakata. Ku ne sa maza in kuka ga mace, farkon abin da zai fara zuwa ranku shine kuna son ta.
Khadija, to ya muka iya? Khadija, amma ke ba kya soyayya ko? Kin san yadda son mutum yake shiga zuciya kuwa? Kin san yadda mutum yake ji idan ya kamu da tsananin soyayya? Na rantse da Allah Khadija, sanki yana hana min sukuni. Sama da wata ɗaya kenan ina da kwan soyayya ki a raina. Kullum ina tsayawa a hanya in kashe komai. Hanyar wucewar ke makaranta da dawowanki har sai na ga wucewar ki sannan nake iya samun farin ciki a raina. Khadija, da kin san irin tsananin son da ƙaunan da nake miki, da kin tausaya kin amsa soyayyata. Kawai ni yau na yanke shawara ne zan zo in gaya miki. Ba lallai ba ne ki so ni. Ba zan tilasta ki lallai lallai sai kin amshi soyayya ta ba Khadija. Kawai ni dai na gaya miki yanzu ina son ki, ina ƙaunan ki. Ban damu ba da koda za ki so ni ko da ba za ki so ni ba. Hala ban yi kalan mazan da ya dace ki soyayya da su ko kuma ni ba tsarin ki ba ne. Ni dai na gaya miki ina son ki kuma ki gode da fitowar da kika yi ma kika saurare ni, sai an jima.
A'a, dakata. Kai ne ɗa namijin na farko wanda na fara jin soyayyarsa a cikin zuciyata. Saboda haka ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka.
Da gaske kike wannan kalaman?
Da gaske nake.
Kina nufin daga zuciya saƙon ne yake fitowa?
Daga cikin zuciyana.
Gashi dai ba a hadari, amma zan iya tabbatar da za a iya ruwan sama yau. Kamar yadda na yi alkawarin cewa lallai daren da Khadija ta amince da soyayya ta sai na jiƙa ruwa a ƙasa na sha. Tabbas yau zan yi wannan abu domin farin ciki. Na gode ma Allah da ya cika min burina yau. Khadija, bari in baki haka saboda na kaman kina abu ne baki san da zuwa na ba.
Eh, gaskiya ina ma mama abu ne a ciki.
To ki koma gida, da fatan za mu ci gaba da mu'amala. In dawo an jima ko kuma gobe ko duk lokacin da kika bani, ni a shirye nake dan amsa.
Shikenan, ka dawo anjima.
Na gode sosai.
To, bari in shiga ciki ko?
Kar ki damu.
Na gode.
Ni ne da godiya.
Komai aka ce akan masoyiyata ba mai raba mu sai mutuwa.
Haba jarumin maza, me yasa ka kasa karata tsawon kwana? Eh.
Kina magana sau.
Ta mai ɗan rake can ma ta gani kawai kai. Pick up. Ga wani mai ɗan rake can ma ni ya gani, bari in je in ɗan siya ma ni in sha yafi. To shi ke da kai, in ka gama ka same ni.
Gaskiya ne. Ka gama aikinka, na gode sosai.
To kakka damu.
Wato Khadija, sama da wata ɗaya ne ina dakonki. Wato a gaskiya Khadija, tun lokacin da na ganki na jikin kwanta min a rai. Ba zan ɓoye miki ba, a gaskiya ina kina ji sai za ki ɗan ma.
Akwai menene mistake? Kana ce mata tana kama da damusa wurin kwarjini.
Eh, to ai ta taƙi matsowa ne, ta nuna min cewa ni kuma ba irin babban jarumin nan ba ne da
Matso matso kusa da shi. Ah, to kana sa ga kwarjinin a zahiri.
Yawwa, a zahiri.